To baba fa akwai magana.
Akwai magana? To, to, to.
Salim dai ya gama u kuma ya ce yana son.
Eh? Hai mu a nan rugan ba a wasa. Hai mutum ya zo ya ce yana son yarinya, hai da gaske yake yi.
Aurenta zan, da aure nake santa.
Da aure kake shan shi. Na baka.
Me kai da gidanka kake wani leƙe? Ina za ka je? Ina za ka je ɗakin matar wani? Ina mijinta ba zai zo ya kai ta asibiti ba sai kai ne za ka zo kai ta asibiti?
Haba Ilham, yarinyar nan ba ta da lafiya. Kamata yi mu je mu ɗauke ta a kai ta asibiti, ba wai mu tsaya kace na ce ba ko?
Yarinya fa kace. Yarinya fa kace Salim. Yarinya ko matarka?
Kamar wannan shaidaniyar matar ke nake jin hayaniyarta da Salim ko? Da dukkan alamu shi ne ya shigo yake son shigowa ta hana mishi shigowa ko? Sannu Ma'u. Allah ya baki lafiya. Inna lillahi. Ma'u, subhanallah. Sannu. Allah ya baki lafiya.
Wallahi babu inda za ka shiga. Har sai ka gaya min Ma'u matarka ce, kuma ya aka yi ta zama matarka?
Ilham, Ilham, ki matsa daga gurin nan wallahi ko in mangare ki. Kina jin yarinyar mutane so kike ta mutu? Wai me yasa ke kike son zuciyarki ne?
Ashe za ka iya mangare ni Salim. To ka mangare ni. Amma ba ka isa ka shiga ba. Har sai ka gaya min Ma'u matarka ce. Baka da baki. Ma'u matarka ce, amsa nake son ji.
Yanzu dan Allah dan Annabi, kana nan tsaye kana cacar baki da wannan matar, so kace sai yarinyar nan ta mutu cikin ɗaki?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da
Sannu Ma'u, sannu Ma'u. Na tu dan Allah hanzarta, hanzarta dan Allah ya sauri mu ɗauke ta, mai nafi yana jiran mu.
Sannu Ma'u.
Sannu. Hanzarta, hanzarta, haba na tu.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina san abata.
Sannu Ma'u. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Sannu.
Allah ya ba ta lafiya.
Salim! Salim, kar ka shiga mashin ɗina, ina maka magana. Salim, kar ka shiga mashin ɗina. Kar ka shiga, ina maka magana. Wannan mutum me yake nufi ne kenan? Za ka dawo ka same ni.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Kaga gida kuwa?
Ke ba don wannan yaro ne ya kawo nan gurin ba ma ce ba za mu ce gidan sun bane.
Masha Allah. Sare kan moɗi.
A'a, a'a. Na ce ki daina matsawa in kin ga aure ba a yi da wuri ba. Har ya zo kuma ya samu, to lallai akwai wani abin da Ubangiji Allah zai ba da shi na alheri.
Kwarai da gaske.
Yanzu ka gani hankali ya kwanta. To amma in ta mana mamaki, ya za a bi gida irin wannan a ce an kafa hanya fita gaba ɗaya gida ba kowa.
To ai birnin kenan. Su ai birni ne.
Kai a kai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu.
Yawa sannu. Lafiya? Daga ina kuke?
Mu nan ba wasu ne daban ba, mu nan bakin ku ne. Kina ji da kyau. Bakin ku ne nan.
Baki a nan gidan? Gurin wa kwazo?
Nan ba nan ne gidan Salim ba da Ma'u?
Salim da Ma'u kwazo gani ko kuma Buba da Ma'u?
A'a. Ma'u da Salim.
Buban guda biyu ne? Buba ne fa ya ɗauko mai yanzu. Hada muka ce inda da wani yaro a kusa kai mashi gurin sha.
Buban ne ya nuna muku nan gidan? Ya ce ku shigo nan gidan?
Ƙwarai.
To shi mai hana shigowa?
To kuma gidan mutane?
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Mu nan ba baki ba ne. A nan gidan mu ba baki ba ne. Na shi in babu dalili ba za mu tako nan ba. Saboda matan gidan muka so. Kashi kai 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 kashi. Akwai buta dala kewaya?
Malam.
Buta za ta ko?
Wani irin buta kana gani ta juya ta zubar da mu? Anya ko wannan yarinyar ba ita ce kishiyan Ma'u?
Kai.
Kai, idan ko wannan shine kishiyan Ma'u ko? To gidan nan ba lafiya. Ma'u kan wani. Eh?
To ina na ta ajiye waya ina ta kira ba ta ɗaga.
Wai na tu ba kiranki ake ba, ki ɗaga mana.
La, ashe Hamma Buba ne. Hello, salamu alaikum.
Haba na tu. Ya ina ta kiran waya tana ta ringi ba kwa ɗagawa.
Ka yi haƙuri Hamma, wallahi hankalina ne baya jikina, muna asibiti ne.
Asibiti kuma? Me ya faru?
Wallahi Ma'u ce ba lafiya, tun safe muke fama da ita, shine muka kawo ta asibiti.
Ma'u kuma? Me ya same ta? Me yasa kuma baki faɗa min ba?
Ka yi haƙuri Hamma.
Shikenan. Yanzu aka bari a gidan?
Ilham ce kaɗai muka bari a gidan.
To wani asibiti ne?
Hamma ni ma ban san asibitin ba, sai na tambaya.
Shikenan, kakki damu, zan bincika.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Ka cuce ni. Ka cuce ni Salim. Ba zan taɓa yafe maka ba. Yanzu daga da wani idan zan je in majiya bayani. Daman ta faɗa mini sakamakon da zai biyo baya. Ka cuce ni.
Share Hawayenki, toshe kunnenki.
Baby, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Baby, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye duniya.
Al'ummar Adamawa, lallai za ku yi farin cikin jin labarin Alhikima a cikin jihar ku. To Alhikima ta zo ne domin share muku hawaye akan cututtukan da suke damun ku.
Wannan haka yake, al'ummar Adamawa Yola, cibiyar Alhikima ta amsa kiraye-kirayenku inda ta zo cikin birnin Jimeta ta buɗe katafaren ofis ɗinta domin ba da kulawa akan irin ayyukanta, ma'ana kula da lalurorin al'umma. Lallai jin labarinmu a cikin jihar Adamawa na san zai faranta muku al'ummar jihar Taraba, domin kuna fatan Alhikima ta zo kusa da ku. To ga mu mun zo da izinin Allah, amma fa kar ku karɓi magani a hannun ɗan talla da sunan wai Alhikima. Alhikima tana aikinta ne a ofisoshinta kamar inda ta faɗa, kuma ana samun ta ne ta lambobin wayar ta wannan da kuke gani. Al'ummar jihar Adamawa, mun shigo kuma za mu warkar da cututtuka da dama da izinin Ubangiji.
Ku dai ku ziyarci cibiyar Alhikima a inda ta yada sansaninta domin samun waraka akan larurorinku.
Adamawa Yola a can muka yi reshe. Gari na Fulani kun wuce kushe. Ga Alhikima a garin ku yau tushe. Kyawun yaba kyauta ku ce toshe. Jihar Adamawa Yola gare ku nake da ɗami ko jinjina. Cibiyar Alhikima magani ku amsa domin waraka.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ilham, wai dan Allah dan Annabi me matsalar ki da ni ne? To kuma menene matsalar taki? Ki bari sai na dawo mana, wai baki san halin da nake ciki bane ba?
Ina da mata.
Baki kuma? To su nawa ne baki? Kuma su waye su da suke nema na ne? Su nawa ne? To shi ke. Ma'u, Ma'u, wai ina nurse ɗin nan suke ne? Nurse! Nurse! Duba ta mana. Natu, bari in je in dawo, kin ji?
Haba Salim, ina za ka je ka dawo? Kana ganin Ma'u farai a hannun Allah.
Ki yi haƙuri, yanzu zan je in dawo, ana jira na ne, kin ji? Ina
Amma Salim.
Malam, anya kuwa, anya kuwa nan ne gidan Ma'u? Da gidan Ma'u ne ba za ta bar mu haka ba.
Ni kaina na fara tunani, anya Ma'u ne za ta bar mu haka? Kai. Wannan tarbiyya ba daidai ba ne.
Hai malam, ina tsoro fa. Kada a ce Ma'u ta koyi halin nan na 'yan birni, ta ki kula mu.
Gashi ne yana zuwa.
Bai Allah. Samu na ruwa mu ɗan sha saboda a rana muka fito, dube ni, dube wani bai Allah.
Har ina Ma'un take?
Ruwa dai zan iya baku. Amma magana ma uku bari idan Salim ɗin ya zo ya muku bayanin inda take.
Kai. Ruwa ma zan iya sha. Wannan ba abin da ba za su iya yi ba. Na sha ara ba abin da ba za su iya ba. Hai. Hai.
Likita, ya jikin nata?
Jiki da sauƙi, mun sa mata ruwa, an mata 'yan gwaje-gwaje, yanzu haka ma ta samu bacci. Na mutu.
Ya ɗan fita amma bari zan kira shi.
A'a, ba sai kin kira shi ba. In ya zo ya je ya same shi.
Yawwa, alhamdulillah, kwandama ni da wayan nan ta mutu da cajin ma ya ɗauki. Amma ai ta kiran mutum, ai ta kiran mutum, sai ka ce wani gidan rediyo.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare
Yana ganin matarsa a kwance, amma ya yi tafiyarsa ya bar mu a gadon asibiti.
Ko cikin kwana, sanki bayi
Kawai na kira Hamma Buba, shi da yake dolensa ce.
Za ki rufa asirina.
Ki yi haƙuri na to, ban taho ba wallahi. Su Baffa na tsaya jira, mu taho tare da su. Ya jikin nata?
To da sauƙi za a ce.
Kin tabbata da sauƙi? Ko dai kina faɗa min ne don hankali na ya kwanta?
Yanzu ma likita ne yake son magana da mijinta kuma baya nan.
To shikenan, kar ki damu. Shi ma Salim ɗin muna tare da shi. Su kawo Madduba ne suka zo, shi yasa ya bar asibitin ya zo gurin su. Amma ga mu nan zuwa ga baki ɗayan mu.
Wai dama Buba kana nan a tsaye da gaske ne? To amma me ya hana ka shiga? Kai da kake da mata a gidan nan.
Mijinki bai faɗa miki ya hana na shigowa gidansa ba?
Shi ya hana ka shigowa gidan nan? Shi har ma ya isa ya hana ka shigowa gidan nan? Wai ma me dalilin korarka daga gidan nan?
To wannan ne ban da masaniya akai. Sai ki tambaye shi idan ya dawo.
Buba, na riga na san abin da yake faruwa, lokacin ɓoye-ɓoye ya ƙare.
Me kika sani?
Buba, ina son ka kalla ƙwayar idanuna. Ka gani har za ka iya ƙara yi min ƙarya wanda ku saba da kai da abokinka akan Ma'u? Ai shi ramin ƙarya ƙurarre ne, Buba. Gashi yau gaskiya ta bayyana ba tare da kowannen ku ɗaya ya gaya min abin da yake faruwa ba.
Ilham, wai wace gaskiya kika sani?
Cewa ba kai ne mijin Ma'u ba, ko kai ne?
Au da gaske ba kai ne mijin Ma'un ba. Salim ne ko?
To tun da ke riga kin san komai, me amfanin tambaya ta?
So nake ka furta min da bakinka idan har ba tsoro ba.
Ke ma kin san ba ki da abin da zaki mana ji tsoron ki, Ilham. Duk abin da nake yi ina yi ne saboda abokina. Amma ba don tsoron ki ba.
Yau ni Buba kake kalla kake ɗaga murya? Ni kake ɗaga murya?
Ke wace ce da ba za a ɗaga miki murya ba? Me zaki? To bari ma in tambaye ki, idan ma ya tabbata Ma'u matar Salim ce, me zaki? Me zaki iya yi?
Ka faɗa min cewa haka ne mana. Ka ga abin da zai biyo ba in ba tsoro ba.
Ba ki da wannan ikon. Da dai wannan sakaran mijin naki ne sai ki tsiye shi. Amma ni wallahi baki isa ki tsiye ni ba.
Bai isa ya kalla cikin idanuna ya faɗa min tsawon wannan lokacin Ma'u ba matarka bace matarsa ce. Ballantana kuma astaghfirullahi. Wai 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 a ce Allah raba gatari da saran shuka. Wallahi ka jira masifar da za ta afku tsakanin ni da ku.
Haba Buba, me ya haɗa ka sa'insa da matata? Yanzu abin naka har ya wuce gona da iri, kana sa'insa da matata?
Yi min shiru da Allah malam, yi min shiru. Duk sa'in san ba kai ka kawo shi ba?
Yanzu Ilham ni kike kallo kike ƙaryatawa, kike ce mun munafiki? Ni kike gaya wannan magana?
Na faɗa Salim, na faɗa. In ɗan halak kake an haife ka, ina son ka gaya min me alaƙar ka da Ma'u.
To Ma'u matata ce, ba matar Buba ba. Tun ranar farko da ta zo gidan nan tana matsayin matata ce ba matar Buba ba. Saboda haka kin tabbata na cika ɗan halak ɗin?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙufa domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Har yanzu ba a kawo gawarsa ba. Ni ma yanzu jira nake ya dawo.
Amma na yi mamaki Irin yadda ka juya akala wannan abu.
Yanda kake gani a ina, duk wani abin da zai taɓa min siyasa ta, ni mai tinkaranta ne domin na juya ta. Irin wannan abin da ka ga yanda na yi ɗin nan yana ɗaya daga cikin irin strategy ɗin da muke using saboda mu cimma manufanmu.
Tun da muke da kai, baka taɓa taking right decision wanda ya burge ni kamar wannan ba. This is a very good decision you made at the right time.
Mu je gida ko? Ina ne suka? Kana da hankali kuwa? Kana hauka ne? Do I look like your father?
Just take a look. I'm Musin. Ɗanka ne.
Look, ba rashin hankalinka ba. Ina na saka?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.